Hankali da tunani, idan an masa nasiha, to baya ɗaukar wanda ya masa nasiha a matsayin maki, yana ɗaukar sa masoyi. Ko da shi mai nasiha ya yi ta da wata manufa, to kai za ka iya amfana da ita. Kamar yadda wannan maganganun malamai da yawa, Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa: "Nadara Allah imra'an ahda ilayya uyubi." Allah ya albarka ga mutumin da ya tattaro aibubbuka na ya ce mun ga su. Kamar yadda ya tabbata a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Al-mu'minu mir'atun li akhihi." Mumini madubin ɗan uwansa ne. Shi madubi shine inda kake kallo, inda kai kyau ka daɗa tabbatarwa, inda kuma kai muni sai ka gyara. To da wannan nake ƙara godiya ga waɗannan iyaye na al'umma baki ɗaya, tun daga kan ita gwamnatin jiha har zuwa iyayenmu baki ɗaya da ita kanta gwamnatin ma, wato kwamitin shura kenan na jihar Kano. Allah madaukakin sarki ya saka muku da alkhairi. Allah ya sanya wannan a cikin kyawawan ayyukanku. Allah ya sanya a sanadiyyar ku Allah madaukakin sarki ya ceci wannan gari namu. Allah ya zaunar da mu lafiya. Kuma ƙofar mu a buɗe take, musamman ni almajirinku ne, ɗanku ne. A duk lokacin da aka ga abin da ba daidai ba wanda na yi, za a iya kira na. Kuma wallahi ga duk wanda suka sani sun san zan iya takowa in zo gidan kowane ne cikin malamai, a matsayin gidana ne, gidanmu ne, don in zo in ji nasiha kuma in ji faɗakarwa. Allah madaukakin sarki ya ƙara muku lafiya. Allah ya zaunar da mu lafiya, ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Allah ya yi wa shugabanninmu jan gora. Allah ya ba su ikon sauke nauyin da ya ɗora musu. Allah ya haɗa mu akan abin da yake so ya yarda da shi. Allah ya raya mu da imani, ya kashe mu da imani, ya tashe mu tare da masoyin mu ma'an nabiyina was siddiqina wa shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Tunani idan an masa nasiha, to baya ɗaukar wanda ya masa nasiha a matsayin maki, yana ɗaukar sa masoyi. Ko da shi mai nasiha ya yi ta da wata manufa, to kai za ka iya amfana da ita. Kamar yadda wannan maganganun malamai da yawa, Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa: "Nadara Allah imra'an ahda ilayya uyubi." Allah ya albarka ga mutumin da ya tattaro aibubbuka na ya ce mun ga su. Kamar yadda ya tabbata a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Al-mu'minu mir'atun li akhihi." Mumini madubin ɗan uwansa ne. Shi madubi shine inda kake kallo, inda kai kyau ka daɗa tabbatarwa, inda kuma kai muni sai ka gyara. To da wannan nake ƙara godiya ga waɗannan iyaye na al'umma baki ɗaya, tun daga kan ita gwamnatin jiha har zuwa iyayenmu baki ɗaya da ita kanta gwamnatin ma, wato kwamitin shura kenan na jihar Kano. Allah madaukakin sarki ya saka muku da alkhairi. Allah ya sanya wannan a cikin kyawawan ayyukanku. Allah ya sanya a sanadiyyar ku Allah madaukakin sarki ya ceci wannan gari namu. Allah ya zaunar da mu lafiya. Kuma ƙofar mu a buɗe take, musamman ni almajirinku ne, ɗanku ne. A duk lokacin da aka ga abin da ba daidai ba wanda na yi, za a iya kira na. Kuma wallahi ga duk wanda suka sani sun san zan iya takowa in zo gidan kowane ne cikin malamai, a matsayin gidana ne, gidanmu ne, don in zo in ji nasiha kuma in ji faɗakarwa. Allah madaukakin sarki ya ƙara muku lafiya. Allah ya zaunar da mu lafiya, ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Allah ya yi wa shugabanninmu jan gora. Allah ya ba su ikon sauke nauyin da ya ɗora musu. Allah ya haɗa mu akan abin da yake so ya yarda da shi. Allah ya raya mu da imani, ya kashe mu da imani, ya tashe mu tare da masoyin mu ma'an nabiyina was siddiqina wa shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Na ga ɗaya daga cikin manyansu da ina girmama shi ƙwarar gaske. Wasu munasabat ya sa na ɗan riƙa magana akan shi a baya, amma duk in zan magana akan shi sai na girmama shi. Dan akwai wani abu da ya faru muna aikin haji, ya yi wata magana da zan magana akan shi na girmama shi. Akwai yan uwa da yawa suka riƙa kira na, suka ce wallahi jawabin da kai ya gamsar da mu, amma ka girmama mutumin nan da yawa. Ina ganin girman shi, na kaddara shi. Amma abin mamaki, jiya sai ya shiga mana 18, na ga yayi a wata huɗu bashi yana ƙoƙarin kare wancan zindiƙin na Kano. Kalmar da ta fito daga bakin shi ta ban mamaki, sai cewa yayi Abin da yake so ya faɗa wa mutane, ya faɗa wa gwamnati, in fa suka ce za su kama wancan malamin, to sai dai fa ba su da wuri a kurkuku, saboda duk malaman Ahlus sunna aqidan su kenan. Haba shugaba, kar ka girmama ɗan ƙungiyanka akan Annabi Muhammad. Wallahi manzon Allah ya fi maka ɗan ƙungiyan nan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'in. Wallahi ba wanda zai zama mumini sai wanda ya ji ya fi so na fiye da uwar shi da uban shi da ƴaƴan shi, fiye da kowa a duniya. Dan haka ya shugaba, ka fi son Annabi Muhammadu akan Lawal Triumph, shine alamar imaninka. Sabanin haka to akwai matsala. So da haka me nake son cewa, irin waɗannan mutanen namu na yanzu waɗanda muke da wannan tattaunawar da su, kuma muna yi musu nasiha a matsayin ƴan uwa da muke musu fatan kila akwai wanda a cikinsu za su gane Annabi Muhammadu aula bil mu'minina min anfusihim. Wallahi in ka kalle su yadda su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul suka fi jin daɗin fira cikin taɓa janabin manzon Allah, to waɗannan mutanen na yanzu ka auna su dan Allah dan Annabi, tsakanin duk hadisin da ya faɗi darajar manzon Allah da hadisin da ya zo da nuna Annabi Muhammadu kamar kowa yake, wanne hadisi suka fi ɗauka su yi ta karantarwa, wanne ne suke yawan suka? Ni har yau na kasa samun hadisin da ya faɗi darajar manzon Allah wanda ba su soke shi ba. Da ka ji ta da jijiyar wuyansa akan hadisi, ba dan ba ruwaito shi ba ne, a'a, ya faɗi darajar Annabi Muhammadu. Amma manzon Allah ya yi tafiya, ya je wata bola, ya yi bawali a tsaye, in sama za ta haɗu da ƙasa sai sun maida maka hadisin na ingantacce. Kawai suna jin daɗi a ce musu manzon Allah ya yi bawali a tsaye. Amma dan iskanci su ɗin har yau ba wani Ustaz ɗin da ya zo ya yi a tsaye muka gani. In sunna ne, ashe ƙarya ma ce, ba Ahlus sunna ba ne. Ai ya kamata inda gaske Ahlus sunna ne dukkan su su daina tsuguniya za su yi bawali, kowa ya riƙa fitsari a tsaye. Hadisin Ummu Haramin, Annabi ya je gidan matan wani, ta dafa masa abinci ya ci, ya yi bacci akan cinyarta, tana duba masa kwarkwata. In Ahlus sunna ne na gaske su ɗin masu wannan hadisin, daga yau kowane Ustaz kullum ya ware cikin muridan shi, cikin almajiran shi, ba okay, ba muridan almajirai ba, followers ɗin shi, cikin fans ɗin shi, yayi roster: yau zan je gidan fans ɗina wane, zan kwanta akan cinyar matar shi ta bani abinci in ci, ta duba mun kwarkwata. Gobe zan je gidan wane. Dukkan su wannan fans ɗin sai na je na sa musu albarka, matan su sun rungume ni, sun dora na dora kaina akan cinyoyin su. Bismillah, in sunna ce. Amma rigima ake da su sai an danganta wa manzo Allah wannan shegantakar. Kuma duk duniya su ba hadisin da yake musu daɗi sai ire-iren wannan hadisan. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ga Ubangiji, su ce san wallahi ba ai ba, Jibril ya gani. In an magana su ce Sayyida Aisha ta ce manzon Allah duk wanda ya ce manzon Allah ya ga Allah faqad azaba Allah alfiriyata. Ka manta kuma ta ce duk wanda ya ce manzon Allah ya fitsari a tsaye, shi ma ka ce in ji Aisha na ce ƙarya yake. Ta manta wannan hadisin? A shi wannan ba za a kawo shi ba, saboda hadisin ya katange musu wani abu da suke so su liƙa wa manzon Allah wanda bai dace ba. A bar su kawai su sufanta shi da wancan. Amma Annabi ya ga Allah, su ce Aisha ta ce ƙarya ake. Amma sun kasa zo su ce Aisha ta ce duk wanda ya ce maka Annabi ya taɓa bawali a tsaye, ka ce ƙarya ke in ji ni. Sako ma ta bayar, ta ce ka ce ƙarya ke in ji ni, ko ma waye shi. Wannan baka taɓa jin baki wannan hadisi a bakin su. Ko kar ka yi mamaki, kila yau in bai da gaske ba, wani sai ya yanko wannan hadisin ya ce wannan hadisin ma da na faɗa bai inganta ba, ai ya faɗi matsayin manzo Allah ne. Sai an ce bai inganta ba. Wancan na fitsari a tsayen shine tabbatacce. Wannan na Aisha ta ce a ce wanda ya faɗa ƙarya yake yi, sai su ce a bai inganta ba. To dan me zai inganta a wurin su daban? Tun da shi hadisin yana magana da yaren da ba sa ji, yaren soyayya yake magana. Saboda haka al'ummar musulmi, wajibi ne ka tsaya ka kalli mu yanzu. Alhamdulillah, mu in muna fira cikin manzo Allah, muna faɗin fallon manzo Allah, kai kake tuno da wani nassi. Mu abin da kawai muke so, ba mu labarin Annabi mu ji daɗi kawai.
Wa madhan alayka salatullahi summa salamuhu ukarriru taslimal habibi talazzuzan. Wallahi alazim, al'ummar musulmi, irin wannan manhajin, irin wannan rayuwar tamu wanda ake jifa da rashin nassi ko makalewa nassoshi kuma ƙarya fa ne. Na ga ɗaya daga cikin manyan su da ina girmama shi ƙwarar gaske, wasu munasabat ya sa na ɗin riƙa magana akan shi a baya, amma duk in zan magana akan shi sai na girmama shi. Dan akwai wani abu da ya faru muna aikin haji, yayi wata magana da zan magana akan shi na girmama shi. Akwai yan uwa da yawa suka riƙa kira na, suka ce wallahi jawabin da kai ya gamsar da mu, amma ka girmama mutumin nan da yawa. Ina ganin girman shi, na kaddara shi. Amma abin mamaki, jiya sai ya shiga mana 18, na ga yayi a wata huɗu bashi yana ƙoƙarin kare wancan zindikin na Kano. Kalmar da ta fito daga bakin shi ta ban mamaki, sai cewa yayi abin da yake so ya faɗa wa mutane, ya faɗa wa gwamnati, in fa suka ce za su kama wancan malamin, to sai dai fa ba su da wuri a kurkuku, saboda duk malaman Ahlus sunna aqidan su kenan. Haba shugaba, kar ka girmama ɗan ƙungiyanka akan Annabi Muhammad. Wallahi manzon Allah ya fi maka ɗan ƙungiyan nan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'in. Wallahi ba wanda zai zama mumini sai wanda ya ji ya fi so na fiye da uwar shi da uban shi da ƴaƴan shi, fiye da kowa a duniya. Dan haka ya shugaba, ka fi son Annabi Muhammadu akan Lawal Triumph, shine alamar imaninka. Sabanin haka to akwai matsala. So da haka me nake son cewa, irin waɗannan mutanen namu na yanzu waɗanda muke da wannan tattaunawar da su, kuma muna yi musu nasiha a matsayin ƴan uwa da muke musu fatan ƙila akwai wanda a cikinsu za su gane Annabi Muhammadu aula bil mu'minina min anfusihim. Wallahi in ka kalle su yadda su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul suka fi jin daɗin fira cikin taɓa janabin manzon Allah, to waɗannan mutanen na yanzu ka auna su dan Allah dan Annabi, tsakanin duk hadisin da ya faɗi darajar manzon Allah da hadisin da ya zo da nuna Annabi Muhammadu kamar kowa yake, wanne hadisi suka fi ɗauka su yi ta karantarwa, wanne ne suke yawan suka? Ni har yau na kasa samun hadisin da ya faɗi darajar manzon Allah wanda ba su soke shi ba. Da ka ji ta da jijiyar wuyansa akan hadisi, ba dan ba ruwaito shi ba ne, a'a, ya faɗi darajar Annabi Muhammadu. Amma manzon Allah ya yi tafiya, ya je wata bola, ya yi bawali a tsaye, in sama za ta haɗu da ƙasa sai sun maida maka hadisin na ingantacce. Kawai suna jin daɗi ya ce musu manzon Allah ya yi bawali a tsaye. Amma dan iskanci su ɗin har yau ba wani Ustaz ɗin da ya zo ya yi a tsaye muka gani. In sunna ne, ashe ƙarya ma ce, ba Ahlus sunna ba ne. Ai ya kamata inda gaske Ahlus sunna ne dukkan su su daina tsuguniya za su yi bawali, kowa ya riƙa fitsari a tsaye. Hadisi Ummu Haramin, Annabi ya je gidan matan wani, ta dafa masa abinci ya ci, ya yi bacci akan cinyarta, tana duba masa kwarkwata. In Ahlus sunna ne na gaske su ɗin masu wannan hadisin, daga yau kowane Ustaz kullum ya ware cikin muridan shi, cikin almajiran shi, ba okay, ba muridan almajirai ba, followers din shi, cikin fans din shi, yayi roster: yau zan je gidan fans ina wane, zan kwanta akan cinyar matar shi ta bani abinci in ci, ta dura mun kwarkwata. Gobe zan je gidan wane. Dukkan su wannan fans din sai na je na sa musu albarka, matan su sun rungume ni, sun dora na dora kaina akan cinyoyin su. Bismillah, in sunna ce. Amma rigima ake da su sai an danganta wa manzo Allah wannan shegantakar. Kuma duk duniya su ba hadisin da yake musu daɗi sai ire-iren wannan hadisan. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ga Ubangiji, su ce san wallahi ba ai ba, Jibril ya gani. In an magana su ce Sayyida Aisha ta ce manzon Allah, duk wanda ya ce manzon Allah ya ga Allah faqad azaba Allah alfiriyata. Ka manta kuma ta ce duk wanda ya ce manzon Allah ya fitsari a tsaye, shi ma ka ce in ji Aisha na ce ƙarya yake. Ta manta wannan hadisin? A shi wannan ba za a kawo shi ba, saboda hadisin ya katange musu wani abu da suke so su liƙa wa manzon Allah wanda bai dace ba.
A bar su kawai su sufanta shi da wancan. Amma annabi ya ga Allah, sai ce Aisha ta ce ƙarya ake. Amma sun kasa zo su ce Aisha ta ce duk wanda ya ce maka annabi ya taɓa bawali a tsaye, ka ce ƙarya ke, in ji ni. Sako ma ta bayar, ta ce ka ce ƙarya ke, in ji ni, ko ma waye shi. Wannan baka taɓa jin baki wannan hadisi a bakin su. Ko kar ka yi mamaki, kila yau in bai da gaske ba, wani sai ya yanko wannan hadisin ya ce wannan hadisin ma da na faɗa bai inganta ba, ai ya faɗi matsayin manzo Allah ne. Sai an ce bai inganta ba. Wancan na fitsari a tsayen shine tabbatacce. Wannan na Aisha ta ce a ce wanda ya faɗa ƙarya yake yi, sai su ce a bai inganta ba. To dan me zai inganta a wurin su daban? Tun da shi hadisin yana magana da yaren da ba sa ji, yaren soyayya yake magana. Saboda haka al'ummar musulmi, wajibi ne ka tsaya ka kalli mu yanzu. Alhamdulillah, mu in muna fira cikin manzo Allah, muna faɗin fallon manzo Allah, kai kake tuno da wani nassi. Mu abin da kawai muke so, ba mu labarin annabi mu ji daɗi kawai. Idan baka ba mu labarin ba, sai mu kama salati dan mu samu dai mu ji daɗin. Fa waqti wa sa'ati sarautu li dhikrihi salatan wa madhan. Ba mu da lokaci, sai in mun ji wanda zai zo ya ba mu labarin annabi, sai mu aje komai mu bashi kunnuwan mu tas, yana faɗa muna jin daɗi. Idan kuma muka ji shiru, sai mu kama salati, salatan wa madhan. Alaika salatullahi summa salamuhu, ukarriru taslimal habibi talazzuzan. To wallahi alazim, al'ummar musulmi, irin wannan manhajin, irin wannan rayuwar tamu wanda ake jifa da rashin nassi ko makalewa nassoshi kuma kai ya.